Masu sauraron sashen Hausa na Randawa Media Concept, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya. Yau Juma'a 2 ga watan Oktoba shekarar 2020. Sunana Isa Randawa tare da abokin aikina Abu Hamad daga jihar Jigawa. Da farko ga kanunsu. Kotu ta dakatar da Karota daga kama baburan a daidaita sahu marasa hatimi. Wata kotun kuma ta yi watsi da dokar hana musulmi yin sallah a wurin aiki. Za ku ji wasu Yarbawa musulmai da suka ce babu ruwansu daga ɓallewa daga Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin komawa makarantun boko. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na yau, sai ku biyo mu sanu a hankali. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyi daban-daban na kira ga ɓallewar Yarabawa daga Najeriya kamar yadda Ibo ke yi. Tuni dai har an samar da sunan sabuwar ƙasa, Jamhuriyar Oduduwa. Amma Yarbawa musulmai sun yi watsi da lamarin, inda suka ce ba su son wani sabon yaƙin basasa.
Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin buɗe dukkan sauran makarantun ƙasar nan. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya sanar da umarnin buɗe dukkan makarantun firamare, sakandare da jami'o'i a Najeriya. Ministan ya sanar da hakan ranar Juma'an nan a hira da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya ba da shawarar cewa dukkan makarantu su bi ka'idojin da aka gindaya abu na buɗe makarantu da kuma kwamitin yaƙi da cutar corona. Tuni dai ministan ilimin ya sanar da ranar buɗe makarantun gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan ranar 12 ga watan Oktoban da muke ciki. Amma jihohi da makarantu masu zaman kansu za su iya buɗewa duk ranar da suka ga dama.
Hukumar Karota ta saka dokar wajibcin mallakar wata takardar hatimi da direbobin adaidaita sahu za su liƙa a baburansu. Ƙungiyar direbobin baburan adaidaita ta nuna rashin amincewa da wannan sabuwar doka. Yanzu haka dai wata babbar kotun jihar Kano ta dakatar da hukumar Karota daga musgunawa direbobin adaidaita sahu ko kuma kama baburansu saboda rashin liƙa hatimi. To yanzu kuma sai ƙasashen waje. Kotu a ƙasar Sweden ta soke wani doka a garin Malmo na hana musulmi yin sallah a wurin aiki. Kotun ta ce kundin tsarin mulkin Sweden ya ba wa kowa izinin yin addininsa ba tare da tsangwama ba. Mahukunta a birnin sun ba wa kotu uzurinsu, amma kotun ta yi watsi da shi, amma yanzu dai babu tabbas ko za su ɗaukaka ƙara. Wata kotun kuma a ƙasar Indiya ta yi watsi da ƙarar da wasu masu addinin Hindu suka shigar na neman a rushe wani masallaci mai ɗimbin tarihi a ƙasar. Masu addinin Hindu da sun yi kirarin cewa wani sashi na masallacin ya ratsa ta cikin wurin abin bautar su, wanda yake ɗauke da kabarin abin bautar nasu Lord Krishna. Mahukunta na wurin bautar da ta Katar Keshav Dev sun ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba tunda ba su gamsu da hukuncin ba. To duka-duka ƙarshen labarun duniyar kenan. Kafin mai sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gamayyar musulman yankin Yarbawa sun ce babu ruwansu da ɓallewa daga Najeriya. Wata kotu ta yi watsi da dokar hana musulmi yin sallah a wurin aiki. Haka a jihar Kano kuma kotu ta dakatar da Karota daga kama baburan a daidaita sahu marasa hatimi. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin komawa makarantun boko. A madadin abokin aiki na wannan lokaci Abu Hamad daga jihar Jigawa, sai kuma Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin kamar yadda kuka ji. Nabila Kamis daga jihar Zamfara da kuma Rukayya Sadisu daga Maradi, Jamhuriyar Nijar. Sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.